Muhammadun Rasulullah TV Muhammadun Rasulullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين، البشير النذير، السراج المنير، الطهر الطاهر، الدر الفاخر، العلم الظاهر، المحمود الأحمد، العبد المؤيد، الرسول المسدد، المصطفى الأمجد، الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين وأصحابه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna ranar 18 ga watan 1, 2021, wadda muke so mu yi martani wadda muka masa take da nasiha zuwa ga Sheikh Jingir. Mun ɗauki wannan mataki ne sakamakon ganin fitowarsa da ya yi wasu maganganu waɗanda suka saba ma addinin Musulunci, suka saba ma ƙa'idar zamantakewa. Sai muka ga ya kamata mu fito mu masa nasiha a matsayinsa na musulmi wadda yake da awan bin alkitabu wa sunna, wato yana bin ƙur'ani da hadisi. To lallai tunda kana da awar bin alƙur'ani da hadisi, muna so za mu maka nasiha da wasu daga cikin ayoyi daga cikin Alƙur'ani mai girma, gunda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, aya ta farko da ta biyu wadda suna cikin Suratul Ahzab, aya na 70 zuwa 71. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhallazina amanu taqullaha, ya ku waɗanda suka yi imani, to ku ji tsoron Allah, wa ƙulu ƙaulan sadida, ku yi magana wacce take ta daidai. Malaman tafsiri wasu suka ce ƙaulul haq shine faɗan gaskiya. In kuka yi wannan magana na gaskiya ɗin, kuka faɗi daidai, yuslih lakum a'malakum, da sannu Allah zai gyara muku ayyukanku, wa yaghfir lakum zunubakum, kuma Allah zai gafarta muku zunubanku. Wa man yuti illaha wa rasulahu, duk wanda ya biyayya ga Allah da manzan Allah, faqad faza fawzan azima, haƙiƙa ya rabauta rabo mai girma. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki yana umurtanmu da mu faɗi gaskiya. To amma abin mamaki, ko in ce abin takaici, sai gashi malamin nan ba tare da ya yi amfani da waɗannan ayoyi da suke cikin Alƙur'ani ba, sai ya zo ya faɗi maganganun da ba haka ba. Aya ta biyu, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Suratul Ma'ida, aya ta 8, Allah yana cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist, ku kasance masu tsayuwa don Allah, masu ba da shaida da gaskiya. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, kada ƙiyayya da gaba na wasu mutane ya hana ku yin adalci. I'dilu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa, yin adalci shi yafi kusa da tsoron Allah. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha khabirun bima ta'malun, Lallai Allah mai ba da labari ne akan abin da kuke aikatawa. Wannan ita ce aya ta biyu da Allah yake umarni da cewa me mu kasance masu ba da shaida da gaskiya. Ba don komi ba, saboda mu sani Allah ɗin ya ce, ma yalfizu min qawlin, babu wata zance ko wani magana wadda mutum zai yi, illa ladaihi raqibun atidun, face akwai wasu masu tsaro da rubutawa suna tare da shi suna rubutawa. Aya ta 18 wadda ta zo a cikin Suratu Qaf. Don haka da waɗannan ayoyi guda uku muke nasiha zuwa ga wannan bawan Allah cewa kada ya duba cewa wai mu 'yan Shi'a ne, saboda haka duk abin da ya ga dama sai ya faɗa a kanmu. A'a, ya yi dubi zuwa ga abin da Allah yake cewa, kada gaba da ƙiyayya da wasu ya hana ku yin adalci. Ku yi adalci, shi ya fi kusa da tsoron Allah. To kamar yadda muka saba, mukan danna jawabin mutum don mutane su ji shi da kunnuwansu. Yau ma haka ɗin za mu yi cikin yardan Allah, mu saurare shi.
'Yan Najeriya, ƙasar Shi'a na ba da tayi ga gwamnatin Najeriya, wai idan gwamnati ta kasa, Shi'a daga Iran za su zo su taya shugaban ƙasa Buhari yaƙar 'yan Boko Haram wanda su ne 'ya'yansu ne. 'Yan Najeriya, ƙasar Shi'a na ba da tayi ga gwamnatin Najeriya, wai idan gwamnati ta kasa, Shi'a daga Iran za su zo su taya shugaban ƙasa Buhari yaƙar 'yan Boko Haram wanda su ne 'ya'yansu ne.
To kamar yadda mai sauraro ya ji abin da wannan bawan Allah ke cewa, wai gwamnatin Iran ta ce wa shugaban ƙasa za ta zo ta taya shi yaƙan Boko Haram idan ya kasa. Sai kuma ya ƙara da cewa wai su Boko Haram 'ya'yan 'yan Shi'a ne. To lallai wannan bawan Allah ba ka yi adalci ba da ka haɗa Boko Haram da Shi'a. Da farko, mecece aƙidar Boko Haram? Aƙida ce irin ta Wahabiyya, kowa ya san wannan. Bambancin kai mai magana da su shine kai baka ɗauki makami ba, amma yadda za ka yi magana ka ce Ibn Taimiyya ya ce, Muhammad bin Abdul Wahab ya ce, haka su ma suke kafa hujja da waɗannan littattafan. Bambancin ku shine ku ba ku ɗauki makamai ba, amma su sun ɗauka, amma aƙidar ɗaya ce. Su da kansu Boko Haram sun faɗa, sun yi kansu suna Jama'atu Ahli Sunnati Lidda'awati wal Jihad, tawagar ahli sunna masu da'awa da jihadi. In har kun rabu da su ko kun bambanta da su, bai wuce a kalmar ƙarshe ba, wal jihad, kai baka wannan jihadi ɗin, su suna yi, shikenan. Amma aƙidar ɗaya ce, madogaranku ɗaya ce, amma sai ka kwaɓe wannan illan da yake tattare da kai sai ka ɗora mana. Amma fa ala gafarta malam, alƙaulu la yughayyirul waqi', magana bai canza waƙi'i. Waƙi'i shine cewa 'yan Boko Haram 'yan ahlus sunna ne. Magana kuma da kai shine da kake cewa wai 'ya'yansu ne. Ta ina Boko Haram suka yi alaƙa da Shi'a? Babu, ta ko ta ina. A ɓangaren aƙida babu. Sannan muna so ka zamo mai adalci. Shin Boko Haram ɗin nan kan wasu waye ne Suka ƙirƙiro su? Sannan daga cikin ina suka fito? Yana da kyau a yi adalci. Kowa ya san Boko Haram sun yi mubaya'a ne zuwa ga ainihin ISIS da Taliban. Sannan Taliban, alhamdulillahi, kowa da kowa ya san waɗanda suka ƙirƙiro Taliban, kuma don har sun faɗa ma da bakinsu cewa mu muka ƙirƙiro Taliban, kuma wasu daga cikin malaman kuma sun ji kuma sun gamsu. Yanzu dai bari mu sa maka ɗaya daga cikin malamanku yadda yake tabbatar da cewa lallai Amerika ita ce ta ƙirƙiro Taliban. Mu saurare shi.
Ya kai haka kai ba shi ba, Osama bin Laden, duk ba ma da suka dinga sakawa a duniya, ɗaya tak ba suka sa Isra'ila ba. Duk wannan tambayoyi muna buƙatar a ba musu. Amma na ga wani babban mai analysis Amerika ya ce "We created ISIS." To la sama halla, muna jin tsoron haka. Ya ce Amerika ne ta kirkire su. To idan a ce Amerika ta kirkiri wancan.
To wannan shine ake kira da Dr. Idris Abdulaziz, wadda yake babban malami ne na salafiya a nan garin Bauchi, a cikin wani jawabi da yake yi inda yake nuna cewa lallai Amerika ita ta ƙirƙiri ISIS. To batun cewa Amerika ita ta ƙirƙiri ISIS da su Taliban da sauransu, wannan sanannen abu ne. Su kuma Boko Haram sun yi mubaya'a ne zuwa ga waɗannan ƙungiyoyi da na ambata. Kaga a ɓangaren aƙidu ba wani aƙidar mu da ya daidai da nasu. A ɓangaren ƙirƙira ya tabbata Amerika ita ta ƙirƙiri Taliban, wadda yake ita ce uwa ga 'yan Boko Haram. Sannan littattafan da suke kafa hujjoji da shi a matsayin madogara nasu, babu littafi ko guda ɗaya na Shi'a. Littattafai ne na ahalin sunna ɓangaren Wahabiya, littattafan Ibnu Taimiyya ne da Muhammad bin Abdul Wahab. Saboda haka a nan wurin sai mu ce ala gafarta malam, baka kyauta ba, ka faɗi abin da ba haka ba ne, ka juya abin, ka akasa abin, wadda yin haka ɗin ba ƙaramin kuskure ba ne a cikin addinin Musulunci. Wannan bawan Allah ya ci gaba da maganganu inda yake cewa
Ɗan adam da Shi'a ya zubar da jininsa a jihar Kaduna guda nawa? Allahu ya alamu. Ɗan adam da ɗan Shi'a ya zubar da jininsa a Yobe da Borno da Yola da Zamfara da Sokoto, kai da faɗin Najeriya, wa ya san yawa na wayannan ba Allah ba? Wallahi Allah ya alamu, Allah ne kawai ya sani.
To ita ma wannan maganar kamar wacce ta gabace ta ne, ba hujja ba dalili akan ƙazafin da ya yi gare mu mu 'yan Shi'a. Ya ambaci wasu garuruwa, ya ce wai 'yan Shi'an da suka kashe mutanen wurin za a iya lissafi. Amma abin da tarihi ke sajjalawa shine cewa akasin abin da wannan bawan Allah ya faɗa. Da cewa ya yi a tsakanin ainihin Kaduna da Sokoto da Yobe da sauran garuruwa, da cewa ya yi 'yan Shi'a nawa aka kashe, to wannan sai mu ce ba ƙarya ya yi ba. Amma da ya ce 'yan Shi'a nawa suka kashe, to a nan sai ya zamo cewa ya kawo abin da ba wanda zai yarda da shi, ba wanda zai aminta da shi, saboda ya akasa abin ne. Abin da aka yi ma 'yan Shi'a ne yake zargin 'yan Shi'a da abin da aka zargi, da abin da yake laifin a kansu su yake, amma sai ya ɗora ma 'yan Shi'a. Sannan zai yi kyau fa kai ka saurara ka ji abin da su a karan kansu ma 'yan Saudiya ɗin suke faɗa na cewa ai sun yi ƙoƙari sun murƙushe Shi'a. Haka suka faɗa a cikin wani abin nan, wani rahoto wadda ya yaɗu sosan gasken gaske, amma ta yiwu kai baka ji ba. Don haka zai kyau yanzu mu saka maka ka ji don kasancewa akasin abin da ka faɗa ne ma ya faru.
Ana ci gaba da Da Yarima mai jiran gadon mulkin Saudiya Muhammad bin Salman ya yi kan cewa ƙasarsa ce ta yi nasarar daƙile ƙoƙarin ƙasar Iran, wacce 'yan Shi'a suka fi rinjaye a cikinta, cimma burinta na samun karɓuwa a ƙasashen Afirka. Ga rahoton wakilinmu na Gabas ta Tsakiya, Mahmud Yaya Azare.
A wata hira da Yariman ya yi da jaridar Time ta Amurka, Yariman ya tabbatar da cewa ƙasar Saudiya ce ta kai goro ta kai mari a Afirka don ganin ta rage tasirin da Iran ke da shi a nahiyar. Yadda ya zuwa yanzu ya ce ta yi nasarar karya makalin ƙasar ta Iran da 'yan kanzaginta da kaso kimanin 95 cikin 100. Dr. Zaid Al'amri memba ne a cibiyar tsara dabarun mulki da tankarar matsaloli na ƙasar ta Saudiya, ya kuma yi ƙarin bayani kan manufar Yariman.
ما يقصده ويعنيه ولي العهد السعودي.
Ya ce abin da Yarima ke nufi a nan shine cikin shekaru 3 da suka gabata, Yariman ya nasarar lalata makarkashiyar kaka gidan Iran a ƙasashen Yaman da Sudan da Djibouti da Somalia, kamar yadda ya lalace yunƙurinta na kafa ƙungiyar tada ƙayar baya makamanciyar ƙungiyar Hezbollah a Najeriya, da kuma lalata makarkashiyar jagoranta Ibrahim Zakzaky na yin juyin mulki a Najeriya.
إبراهيم زكزاكي حاول أن يقلب الحكم في نيجيريا.
Tun bayan da Yarima bin Salman ɗin da ya ayyana shirin nasa na guguwar share karmami shekaru kusan 3 da suka gabata, ƙasar ta Saudiya ta ƙaddamar da yaƙi kan 'yan Husi a Yaman, kamar yadda alaƙar Iran da ƙasashen Sudan da Morocco da Somalia da Senegal ta yi tsami, bayan da ƙasashen suka rufe cibiyoyin agaji da koyar da aƙidun Shi'a a ƙasashen su, kamar yadda ake wa ɗaruruwan 'yan Shi'a kisan gilla a Najeriya, ake kuma ci gaba da ɗaure jagoran nasu Zakzaky.
To, muhallin shahid ɗinmu shine kalma ta ƙarshe a cikin wannan rahoto, kamar yadda aka yi kisan gilla wa 'yan Shi'a a Najeriya. Kaga kenan duniya da labaran duniya duka sun shaidi akasin abin da wannan bawan Allah ke faɗa akan 'yan Shi'a. Bai mana adalci ba kwata-kwata. To amma shi wannan bawan Allah ya saba yin rashin adalci ma waɗanda aƙidarsu ma ɗaya, ballantana mu da yake aƙidar mu ba ɗaya ba. Akwai ɓangaren Izala na Kaduna da rikici ya haɗa su, bai musu adalci ba, haka ya jujjuya maganganu. Kai ƙarshe wannan bawan Allah ta kai ga yana inkari na badihiyat haka. Misali, waye bai san cewa akwai a gidan tashan TV na Almanara ba? Kowa ya san da Manara TV ko, na ɓangaren Izalan Kaduna. To amma ya taɓa cewa babu. Ina tsammanin bai daina cewa babu Manara ba sai da suka nuno shi a cikin, suka ɗauko shi yana jawabi, suka sa tukunna, kuma aka ce masa wannan daga Almanara ne. Sannan su kansu 'yan ɓangaren Kaduna bai kira su da 'yan Izala ba, kiransu yake da 'yan tsalle-tsalle, kamar yadda za ku ji.
A ce wani mugun gwamna wai a arewacin Najeriya, wai sai ya je ya samu 'yan tsalle-tsalle suna kiran kansu wai 'yan Izala, sai ya ce musu kun cika fitina, kuna rubutu wasiƙu, wai yana da wasiƙa wai guda guda 20 daga 'yan ɗariƙa sai 'yan Izala, wanda suke da kirki su ne Shi'a.
To a nan dai kun ji yadda yake kiran 'yan ɓangaren Izalan Kaduna da cewa 'yan tsalle-tsalle, alhali sun kira kansu da 'yan Izala. To waɗannan bayin Allah fa, waɗanda kusan a abubuwa da dama suna tare, in akwai bambanci kaɗan ne tsakaninsu, amma ya kira su da 'yan tsalle-tsalle. Sannan da ya tashi kawo labarin abin da ya faru tsakanin wasu 'yan Izala ɗin da wasu 'yan ɗariƙa waɗanda suka dinga zuwa neman taimako a fadar gwamnatin jihar Katsina, sai ya juya maganganu, sai nan ma bai adalci ma gwamnan ba ma. Ya ce wai gwamna ya ce su suna zuwa neman taimako, wai waɗanda suke da kirki su ne 'yan Shi'a. A ba haka ya faɗa ba, ka ji tsoron Allah. Mun saurari jawabin wannan gwamna, mun saurare shi sosai tsab da idon basir, kuma mun ji shi ba tare da tauye masa magana ko ƙarawa ko ragewa ba. Lalle gwamnan Katsina cewa yake yi akan samu takardun neman taimako daga ɓangaren Izala da ɗariƙa, A yayin da akwai 'yan Shi'a, akwai 'yan ƙur'aniyun, su ba sa zuwa suna neman wannan taimakon. To ai ba a Katsina ba, mu ma a nan Bauchi haka ne. Ya zuwa yanzu gwamnatin Bauchi ba ta taɓa yin komi ma 'yan Shi'a ba, amma ɓangaren ka da ma ba ku zaɓi gwamnan Bauchi ɗin ba, ai gwamnan Bauchin ya je ya gina muku masallaci. Yanzu gwamnan Bauchi bai isa ya zo ya ce ga wata takarda ta 'yan Shi'a cewa mun ce a mana taimako ba, amma ku na wurin ku za a iya kawowa. Wannan misali kenan. Sannan shi kansa gwamna ɗin, saboda tsabar rashin adalci, sai da ya kira wannan gwamnan da cewa wai shi ma ɗan Shi'a ne. Mu saurare shi yadda yake kiran gwamnan Katsina da ɗan Shi'a.
To ya fito shi ɗan Shi'a ne. Ka samu ka hau gwamnati da ƙuri'a mu kana zagin mu.
To kun dai ji yadda ya kira gwamnan Katsina da ɗan Shi'a. To wannan bawan Allah haka yake abubuwansa, ya faɗi abu ba daidai ba, kuma ko kunya cewa ya faɗi abu ba daidai ɗin ba. Yanzu dai kuna kallo yadda ya kira 'yan ɓangaren Kaduna da 'yan tsalle-tsalle. Kuma wani abun mamaki, har ma umarni yake ci yake musu, yana cewa wai kurama zagin da ya muku, wai kurama. Mu saurare shi yadda yake cewa haka.
Wallahi 'yan tsalle-tsalle, kurama zagin, kurama zagin da ya muku.
To kun ji yadda ya kira 'yan su izalan ɗaya ɓangaren da 'yan tsalle-tsalle, kuma ya umarce su da su rama zagin da gwamna ya musu. To da farko dai gwamna bai zage su ba, ya faɗi abubuwan da ke faruwa ne, ya faɗi irin wasiƙu na neman taimako da yake zuwa gare shi. Ina zagi a nan? To muƙaddara ma cewa ya zage su, a matsayinka na malamin addini ya kamata ka yi umarni a rama zagi? To haka dai ta maganganu, ya yi ta maganganu, wasu maganganun ko an yanka makare ba zai ci ba. Mu ci gaba da sauraronsa.
Ku shekara wajen 40 kuna kashe ƙasa, kun mayar da mata karuwai, kun cusa wa yara luwaɗi, kun kira babbanku kun ce shi yana ɓata ƙananan yara da kanku. To jama'a, mu ce Najeriya na da buƙatar shawarar Shi'a?
To kun ji ƙarairayi da buhutan da ya kawo ya faɗa akan Shi'a, cewa wai 'yan Shi'a sun shekara 40 suna ɓata ƙasa. To ban sani ba, ku kuma shekaru 40 kuka yi kuna gyara ƙasa da zuwa maula da abin da ya kama da wannan, ban sani ba. Sannan batun cewa an koya ma yara luwaɗi, wannan ƙazafi ne wadda za mu karɓi, za mu tsaya da kai a gaban Allah don mu nemi hakkinmu na ɓata mana mutunci da kai. Sannan maganar da kai na cewa don haka ba ku da bukatuwa da Shi'a, to ku sani dai cewa kafin Iran ta ce za ta zo ta taimaki ƙasar Najeriya in tana buƙata akan yaƙin 'yan ta'adda, akwai ƙasashen da suka faɗa irin su Amerika, irin su Isra'il. Ba mu ji ka fito ka nuna cewa baka buƙata ba, amma Iran yanzu ka zo kana ce baka da buƙatar alaƙarta da Najeriya. Kenan ka fifita wannan Yahudu da Nasara ɗin wadda Allah yake cewa bismillahir rahmanir rahim, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Da Yahudu da Nasara ba za su taɓa yarda da kai ba sai dai in ka bi tafarkinsu. To lokacin da ƙasar Yahudawa da ƙasar Nasara suka nuna za su shigo Najeriya, baka damu ba, sai dai aka dinga ganin hotonka da su kuna gaisawa sojojin ƙasar. To amma yanzu da ainihin Iran kuma ta ce za ta kawo gudunmawa, ka ce a'a baka buƙata, ka dinga wasu maganganu. To muna fatan Allah Ubangiji ya sa ka fahimci abubuwan da ka faɗa duka ba daidai ba ne, ka daina. Mutumin da yake da furfura da shekaru irin taka ya kamata ya kusanci Allah ne da nafilfili da zikirori da addu'o'i, Ba ya kusanci Allah ta hanyar zagi da cin mutunci da ƙazafi da kiran ƙarya ga wasu wadda baya son su ba. A ƙarshe ina cewa Allah Ubangiji ya nuna mana gaskiya ya bamu daman bi, ya nuna mana ƙarya ya bamu daman guje mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.